Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wanda a cikinsa muka saba tattaunawa akan alfiqhul muqaran daga cikin littafin alqawanin alfiqhiyya wallafar al-imam Ibn Juzai al-Kalbi al-Garnati rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin Kitabul Jihad, wanda a satin da ya gabata wancan kenan mun tsaya akan albabur rabi, babi na huɗu, wanda yake magana akan raba ganima da kuma humusi da fai'u. Mun yi bayani daki-daki akan su. Yau kuma insha Allah za mu tashi akan babi na biyar, wanda malam ya ce albabul khamis fi ma hazahu al-kuffaru min amwalil muslimina. Babi na biyar wanda yake magana akan abin da kafirai suka yi hauzi, ma'ana suka same shi ya zo hannunsu, min amwalil muslimina, daga dukiyoyin musulmai. Wato duk bayanin da ake yi ana maganar abin da musulmai suka samu daga wajen kafirai, an yi bayanin hukunce-hukuncensa. To yanzu kuma zai bayanin abin da su kuma kafiran suka samu daga wajen musulmai, domin ita kasan ita duniya juyu juyu ce, yawmun laka wa yawmun alaika. Wata ran kai zaka samu nasara, wata ran a samu nasara a kanka. To wannan dole ka san da haka, ba kullum ake kwana a gada ba. To dukiyar da kafirai suka samu a wajen musulmai, idan suka zo suka yi yaƙi suka ci nasara akan al'ummar musulmi, to wannan dukiyar meye hukuncin addinin musulunci a cikinta? To akan wannan malam zai yi magana. Yace wa huwa ala arba'ati aqsamin. Ita wannan dukiya da kafirai za su samu a wajen musulmai ta kasu zuwa gida huɗu. Al-awwal, kaso na farko, ma aslamu alaihi kana lahu, abin da al'ummar kafirai suka riga suka samu, ko ta hanyar yaƙi ko ta wani abu, ya riga ya zo hannunsu. To baya zo hannunsu ya ji sun jima da mallaka, kuma sai suka musulunta. Ina fata an gane. Yanzu ya riga ya zo hannunsu tun suna kafirai, kuma yanzu sun riga sun musulunta. Sai malam ya ce kana lahu, wannan abun ya zama halak malak. Na haka idan sun musulunta, kafin su musulunta an yi yaƙi, an zo an ƙwace wani daga cikin mu motarsa misali. To suna can suna amfani da ita, wanda ya ƙwace motar sai ya musulunta, kuma gashi na ta amfani da motarsa. To shi mai mota ba zai ce sai ya kawo masa motarsa ba, saboda ai tuntuni aka yi. Shine malam yake cewa ba aslamu alaihi kana lau, wannan ya riga ya zama nasu. Athani, na biyu, ma qadimu bihi biladal muslimina bi amani fa huwa lahu, abin da suka shigo da shi garuruwan musulmai amma ta hanyar aminci, ba yaƙi ne ya kawo su ba, an ba su amana, an ba su kariya, suka shigo garin musulmi da wannan dukiyar. To shi ma wannan abin, wannan dukiyar tasu ce. Ina fata ana fahimta. Wa qala fil mudawwana, amma ya faɗa a cikin mudawwana cewa la uhibbu shira'a zalika minhum, ba na so a sai wannan abin daga wajensu, wanda abin da an riga an san na al'ummar musulmi ne, a wato sai an suka same shi ta hanyar yaƙi, kuma yanzu suka shigo garin musulmi da wannan kayan, amma sun shigo ta hanyar aminci bisa amana da kariya. To Ibn malam mai mudawwana yake cewa baya so a sai wannan abun a wajensu. Wa qala Ibn al-Mawwaz, Ibn al-Mawwaz yake cewa yajuzu shira'uhu Ya juzu shira'u, ya halatta a siye shi. Fa in ja'a sahibuhu, idan mai abin na asali ya zo, kana lahu akhdhuhu bi thaman, to ya samu ya karɓi kayansa amma da kuɗi, tunda shi ma siya yi. To idan mai shi na asali ya zo, sai ya ce to ya ba da kuɗin da aka siya, tunda yana son abinsa. Sai ce washtiraqul abdil muslimi minhum afdalu min tarki. Idan sun shigo da bawa musulmi, to malam yake cewa bawan nan musulmi yana da kyau al'umma musulmi su siye shi daga wajen, su siye shi daga wajen su. Siyan bawan daga wajen kafiran shine yafi alheri da aban musu shi, su ta bautatar da shi. Qala Ibn Rushd, al-Imam Ibn Rushd yake cewa kadhalika al-amti'a, hakan nan kayayyaki waɗanda ake samu a wajen su, su ba siyan su yafi. Al-thalith, na uku, mashtarahu minhum muslimun dakhala bi aman. Dukiya ta uku shine abin da al musulmi ɗa, wato musulmi ya siya daga wajensu kuma ya shigo da shi ta hanyar aminci garin musulmi. Ina fata an fahimci karatun. Abu ne da al'umma kafirai suka zo suka yaƙi misali, suka ɗauka a cikin al'ummar musulmi. To yanzu wani musulmi ya je garinsu ya siyo wannan abin ya shigo da aminci, sai ce fala shay'a li rabbihi fihi, ma'abocin wannan dukiyar ta asali ba zai samu komai ba. Ma'ana yanzu wani ya je garin al'ummar kafirai ya siyo wani abu ya shigo da shi garin musulmi, sai wani ya ga wannan abin sai ce ai wannan lokacin da aka yaƙi aka ɗauke mun shi. Kaga shi wancan siyo waye ko? To sai malam ya ce fala shay ali rabbihi fi, ma'abocinsa na asali babu, ba zai samu komai ba, illa an yu'tiya thamana, sai dai idan kuɗi zai bayar ya siya, to wannan kuwa. Wa in wahabuhu lid-dakhil, idan kafirai suka ba wani wanda zai shigo garin musulmi, shi musulmi ne, suka bashi a matsayin kyauta wannan kayan, na fata an gane, musulmi ya je kafirai suka ɗauki wata dukiya suka ba wannan musulmin kyauta, to sai aka yi rashin sa'a wannan dukiyar da aka bashi dukiyar wani musulmi ce da aka yaƙi aka ɗauka. To me hukuncin? Shi kyauta aka bashi, me hukuncin wannan abu? Sai ya ce fasahibuhu a haqqu bihi bi ghairi saman. To shi wannan wanda aka ba kyauta idan ya zo garin musulmi ya ga ma'abocin wannan kayan na asali, to ma'abocin kayan na asali shine a haqqu bihi, ya fi cancanta ya karɓi wannan ba tare da ya biya kuɗi ba. Ina fatan an gane. Sai ce illa an yakuna kafa'a alal hiba, sai dai idan ya kasance da aka bashi kyautar ya biya tukuici mai gwaɓi, tunda ka san wata kyautar da za a yi ba tukuicin ma da zaka biya ya mafi abin kyautar. To idan ya biya tukuici, to wannan ma'abocin kayan na asali idan ya zo, to sai ya ba da kuɗi ya karɓi kayansa. Sai ce wa in a'taqal abda, idan wato mutum ya riga ya yanta bawa, wastauladal ama, kuma ya maida kuyanga ummu walada ta haifu da shi, fa zalika fautun, to wannan ya kubce, ya riga ya tsere, bayan da za a yi, sai dai a yi haƙuri. Akwai fautun a nan wajen. Eh, fa zalika fautun, eh, fa zalika fautun, wannan ya riga ya tsere, sai dai a yi haƙuri, ba za a ce sai an yi tracing abin da ya wakana ba. Khilafan li Ashhaba, sabanin malam Ashhab. Arrabi'u, kaso na huɗu daga cikin dukiyar da kafirai suke samu daga cikin dukiyar musulmai shine magani mahul muslimuna, abin da al'ummar musulmi ta samu a matsayin ganima. Ma'ana shi abin da je wajen kafirai, sai yanzu al'ummar musulmi shi wannan dai abin sai suka same shi a matsayin ganima, shine magani mahul muslimun. Sai ce fa huwa liman kana yamlikuhu minal muslimina. To in dai wannan abin ya shigo hannun musulmi a matsayin ganima, to ma'abocin wannan abin na da a yaƙin da aka tafka tsakanin musulmi da kafirai, kafirai suka ɗauki wannan abin, to ma'abocinsa na da shi za a nemo a bashi wannan kayan.
Ina fata an fahimci karatun. Yanzu al'ummar kafirai sun zo garin musulmai, sun yi yaƙi, sun yi nasara, sun ɗebi ganima, suka koma garinsu. Wata rana aka ƙara yaƙi, da aka je sai aka ci nasara akan al'ummar kafirai. Daga cikin ganima da aka samu har da wannan ganimar da suka ɗauka a lokacin yaƙi da baya. To wannan abin da suka ɗauka a matsayin ganima a yaƙi na baya, in an shigo da shi ƙasar musulmi, to sai a nemi mai shi, sai a bashi kayansa. Shine ma ganimahul muslimina fa huwa liman kana yamlikuhu minal muslimina. Wannan ganimar za a ba wanda ya mallake ta daga cikin al'ummar musulmi. Sai ya ce wala tajuzu qismatuhu in ulima bihi, bai halatta a raba wannan abun ba in dai an san akwai mai shi, sai a ware. In an zo raba ganima tun kafin a raba sai a ware. Fa in adrakahu qabla alqisma, idan mai wannan kayan ya zo ya riske shi kafin a raba ganima, akhadhahu bighairi thaman, sai karɓi kayansa ba tare da ya biya wata dukiya ba. Wa in lam yu'lam bihi, idan kuma ba a san cewa wannan dukiyar ta wane bace ba fa, hatta qusima, har sai da aka raba dukiyar, to fa huwa ahqqu bihi, ma abocin wannan abun na asali dai har yanzu shi ya fi cancanta wannan abun ya zama nasa, amman bi thaman, tunda an riga an raba yanzu sai ya biya kuɗi sannan zai same shi. Wifaqan libn Hanbal, wannan fatawar ta dace da fatawar Imam Ahmad ibn Hanbal. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i kuma ya ce bi gairi thaman, ba tare ba zai ba da dukiya ba. Wa ba'daha, wato qablaha bi gairi thaman, kafin a raba to ba zai biya dukiya ba. Wa ba'daha, bayan rabawa, bil qima, ba kuɗi zai ba, ba ƙimar abin zai bayar, ko ta kuɗi ko ta wani abu na kadara. Wa in akhadhuhu bi ghairi ghalabatin, idan kafirai sun ɗauki wannan abun ba tare da ba ta hanyar galaba ba, ina fatan an gane, ba ta hanyar galaba ba. To wannan wakalar Shafi'i ɗin a nan ma akwai ɗan gyara a ciki, abin da malam ya ce wakalar Shafi'i bi gairi saman. To akwai abin da aka bari. Wakalar Shafi'i bi gairi saman, magana ta cika. Imamu Shafi'i ya ce ba tare da dukiya ba. To abin da aka bari shine waƙala Abu Hanifa, ina fata an rubuta shi. Waƙala Abu Hanifa in galabuna, waƙala Abu Hanifa ta in galabuna alaihi, waƙala Abu Hanifa ta in galabuna alaihi fasahibuhu ahaqqu bihi qabla alqismati. In galabuna alaihi fasahibuhu ahaqqu bihi qabla alqismati bighairi shay'in wa ba'daha bil qima. To kaga inda magana ta wajen sadara ɗaya yanki. To dan haka da Allah a gyara. An rubuta, an shigar da gyaran? Gyaran shine wa qala Shafi'i bi ghairi thaman, magana ta cika. Sai wa qala Abu Hanifata in galabuna alaihi fasahibuhu ahaqqu bihi qabla alqismati bi ghairi shay'in wa ba'daha bil qima. An rubuta? An shiga da gyaran? To idan an shiga za mu ƙara karantawa. To alhamdulillah an shigar. To magana yadda take shine wa illam yu'lam bihi hatta qusima, idan ba a san da wannan abun cewa na wani ba ne har aka sai da aka raba, fa huwa ahaqqu bihi bi thaman, to shi wannan ma abocin abun shi yafi kowa cancanta da shi, amma sai ya ba da dukiya. Wannan shine mashhurin mazhabin Malikiya. Sai ya ce wifaqan libn Hanbal, daidai da fatawar Imam Ahmad ibn Hanbal. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i kuma ya ce bi gairi saman, ko da an riga an raba, In dai mutum mai shi ya zo ya gani, to zai ɗauke shi ba tare da ya biya kuɗi ba. To nan magana ta cika. Sai aka ce wa qala Abu Hanifata, Imamu Abu Hanifa kuma ya ce in galabuna alaihi, idan su suka rinjaye mu suka ɗauki wannan abin, fasahibuhu ahaqqu bihi qabla alqismati, ma'abocin wannan abin shine mafi cancanta da shi kafin a raba, bi gairi shay'in, ba tare da ya ba da wani abu ba. Wa ba'daha bil qima, bayan rabawa kuwa to zai ba da kimar wani abu. Yace wa in akhadhuhu bi ghairi ghalabatin, idan kuma sun karɓi wannan abun namu, inji Imamu Abu Hanifa, in sun karɓi wannan abun bi gairi galabatin, ba tare da galaba ba, ma'ana ba faɗa aka yi ba, ko dai sata suka yi, ko kuma zamba cikin aminci suka yi, ko dai ko ta wani hanya dai abin ya shiga, ina fatan an gane. Sai ce fa huwa li sahibihi mutlaqan, in dai ba galaba suka yi ba, to duk sanda aka samu wannan abin ya dawo hannun musulmi, to ma'abocin wannan abin shi za a nema a bashi mutlaqan, ba tare da wata tamtama ba. Yace wa qala qaumun, wasu mutane suka ce la ya'khudhuhu sahibuhu qabla al-qismati wala ba'daha. Subhanallah, wannan akwai tsanani. Wasu mutane suka ce ma'abocin wannan dukiyar ba zai riki abin ba idan an gan shi a qabla al-qismati, kafin araba, wala ba'daha, hakan nan bayan wannan. Amma dai wannan maganar ba ita bace, saboda inna Allaha ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha, ko wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, inna Allaha ni'ma ya'idhukum bi. To kaga gaskiyar magana, idan an samu wani abu musulmai a wajen kafirai da suka ɗauka lokacin da suka yaƙe mu, to idan ya dawo wajen al'ummar musulmi kamata ya samu mai shi a bashi, kamar yadda dai muka faɗi bayanin saɓani na malaman mazhaba. Malam ya ce furu'un, ga waɗansu rassan mas'aloli. Yake cewa idza aslama al-kafiru, idan kafiri ya musulunta, wa indahu hurrun muslimun, a ƙarƙashinsa akwai ɗa musulmi, ‘yantacce musulmi, sai ce ukhidha minhu bi ghairi thaman, to za a karɓi wannan ɗa musulmi ɗin a wajen wannan kafirin da ya musulunta ba tare da an ba shi dukiya ba. Ina fata an gane. Mutum ne musulmi, haka kawai kafirai suka ƙwace shi, yana wajensu. To kawai idan aka yi sa'a shi wannan wanda ya ƙwace, wannan musulmin yake ƙarƙashin sa ya musulunta, to shi wannan ɗa musulmi ɗin kawai sai a dawo da shi ba tare da an bashi wani abu ba, utika alaihi, kuma ya zama ‘yantacce ba tare da tsangwama ba. Ina fatan an gane. Yace wa idza usira al'adu, ko wa idza asara al'adu hurratan muslimatan, idan abokin gaba ya ribace ya musulma, summa akhadhaha almuslimuna, sannan al'umman musulmi suka kwato ta, fa hiya hurratu, to wannan matar ya ce ta yantu tunda ta dawo gida. Wa in waladat indahum auladan, koda kuwa ta haifi yara a wajensu, yara masu yawa, wa ukhidhu sigharan, kuma aka karɓo su suna matsayin ƙananan yara, ba su riga sun girma ba, ma'ana aka kwato ta, su ma yaran aka kwato su tare da ita, fahum bi manzilatiha, waɗannan yaran da aka kwato to suna a matsayinta, dukkaninsu sun zama 'ya'ya, ba bayi ba ne. Waqtulifa fil kibar, an yi saɓani a cikin 'ya'yan da ta haifa idan sun riga sun girma. Wa in kanat amatan lirajulin, idan kuwa daman can ita baiwa ce ga wani mutum, fahiya wa auladu ali sayyidiha, to hukuncin ita wannan matar Da 'ya'yanta za a mai da su wajen shugabanta mai ita kafin a yaƙi a ɗauke ta. Wa in ganimu zimmiyan, idan su kafirai sun ɗauki, sun samu ganimar zimmi. Waye zimmi? Kafirin alƙawari ko? Kafiran alƙawari idan sun shigo garin musulmi, daga cikin ganimar da suka ɗauka akwai kafiran alƙawari. Summa ganimnahu, sannan da aka ƙara yaƙi sai al'ummar musulmi suka ƙara samunsa a matsayin ganima. Ya za a yi? Sai a ce rudda li zimmatihi, sai a mai da shi a alƙawarinsa, a mai da shi wajen mutanensa ya ci gaba da zama a matsayin kafirin alƙawari. Ya ce wa in ganimu abdan, idan kafirai sun samu ganimar bawa, cikakken bawa kenan, aw mudabbar, ko kuma bawan da wani shashinsa ya zamo bawa, wani shashi bai zamo bawa ba, shine mudabbari. Aw mukataban, ko bawa mukatabi wanda aka yi rubutu cewa akwai lokacin da zai zama ɗa. Aw mu'taqan ila ajalin, ko kuma wanda aka ‘yanta zuwa wani lokaci. Aw umma waladin, ko kuma suka samu ganimar ummu walad wadda an yi sadaka da ita. To dukkan waɗannan nau'o'i na bayi, malam ya ce fahum li sayyidihim, dukkaninsu za a dawo da su wajen shugabanninsu, kalmali, kamar dukiya. Yace wa idza kharaja al-asiru ilaina, idan ribataccen yaƙi ya fita izuwa gare mu, ma'ana an ribace shi a cikin al'ummar musulmi, an ribace shi a yaƙi, to kuma sai sa'a ya fito izuwa gare mu, wa taraka malahu fi aidihim, ya bar dukiyarsa a wajensu. Ma'ana lokacin da za su ribace shi sun ɗauki dukiyarsa da waye da waye sun haɗa, sai Allah ya bashi sa'a ya kubuto ya dawo cikin al'umman musulmi. To bayan ya dawo sai aka ƙara fafata yaƙi, sai al'ummar musulmi suka samu ganimar wannan dukiyar tasa da take wajen kafirai, shine ma'anar summa ganimahul musulmi. To ya ce fa huwa ahaqqu bihi qabla al-qisma, shi wannan ribataccen yaƙi da ya gudo shi yafi cancanta da wannan dukiyar qabla al-qisma, kafin a raba ganima, bi ghairi thamanin, ba tare da ya biya kuɗi ba, domin daman dukiyarsa ce. Wa ba'daha bi thaman, idan ku an riga an raba to zai ba da kuɗi a bashi dukiyarsa. Yace wa idza aslama al-harbiyu, idan abokin yaƙi ya musulunta, daman kafiri guda biyu ne, akwai kafiri zimmi, akwai kafiri harbi, kafiri ɗan amana, akwai kuma kafirin yaƙi wanda kawai babu wani amana, ba wani aminci tsakaninsa da al'ummar musulmi. To sai aka yi sa'a shi wannan kafiri harbi ɗin wanda babu amana tsakaninsa da musulmi sai ya musulunta. To idan ya musulunta, malam yake summa gazal muslimuna biladahu, sai al'ummar musulmi suka yaƙi garinsa. Sai ya ce fa zawjatuhu fai'un. To a sani idan an ga matarsa daga cikin wanda aka ribato ganimar da aka samu, ya zama in akwai matarsa a ciki da ƴaƴansa, me hukuncinsu? Eh, an fahimci karatun kuwa? Kafiri ne abokin yaƙi ya zo ya musulunta. To bayan ya musulunta ya dawo cikin al'ummar musulmi, sai al'ummar musulmi suka yaƙi garinsa. Da aka yaƙi garinsa, daga cikin ganimar da aka samu sai aka samu da akwai matarsa a ciki da 'ya'yansa. To me hukuncin matarsa da 'ya'yansa nasa? Sai a bashi kayansa. Za su zama to me nasa? Eh, to akwai wata magana? Eh, to masha Allah. To abinda malam ya ce fa zawjatuhu fai'un, Matarsa ta zama ganima. Wa kadhalika auladuhu alal mashhur. Hakan nan ƴaƴansa a bisa mashhuriyan magana. To kaga abin da shi malam ya faɗa. To wakila wata faɗa kuma aka ce hum taba'un lahu, za su bi shi. Amma su kaɗai za su bi shi. Da mata da ƴaƴa su kaɗai za su bi shi. Wa maluhu fai'un, dukiya kuma ta zama ganima. To wakila ga magana ta uku. Wakila aka ce huwa lahu, dukiyar tasa ce. Na fi son ni a ce da matarsa da ƴaƴansa da dukiyar duk sun zama nasa. Wannan ya fi kwanta min a rai. Wakila huwa lahu qabla alqismati. Wata faɗa kuma aka ce wannan dukiyar tasa ce amman kafin a raba ganima. Bila thamanin, ba zai ba da komai ba, zai ɗauki dukiyarsa. Wa ba'da abi thaman, idan ko bayan an raba ganima ne ta faɗa raban wani, to idan yana son a basa sai ya ba da kuɗi. To alhamdulillah, to kaji kaɗan daga cikin karatun abin da kafirai suka samu na ganima musulmi. Yau ga mijin Zainab da ƙwarai da gaske. To yanzu bai muna da lokaci isasshe da za mu yi wannan babi na gaba? Babu lokaci? Eh, wannan gaskiya karatun wannan maganar mijin Zainab din da yake faɗa to yana cikin wannan karatun da za mu. To mu bari sai sati mai zuwa? To Allah ya bar shi, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
Wani musulmi yana iya sayarwa da arna fili da ya san coci za su gina?
Gaskiya ba daidai ba ne, baya daga cikin ethics, adab na musulunci. Kuma ko kai cewa haramun ne. Haramun ne ka siyar da ƙasa. Kai, ana kwamacala. Wato abin da zai baka mamaki, manyan gari wanda Allah ya ɗora musu nauyin jagorancin al'umma, duk da su ake haɗa baki a dinga yin irin waɗannan abubuwa. An san za a gina coci a waje, amma a siyarwa da arna wannan kaga wato kuɗin kawai ake dubawa. Allah kai mana magani. Amma gaskiya haramun ne ka siyar da ƙasa ko taka ko ta wani, amma ka san cewa coci za a gina, wannan haramun ne. Allah ka sa mu gane mu daina yi. Aha. Bari ya gama. Eh? Eh? Na? Wanda aka yi me? Na ji ɗa ko bawa. Na gane. Ai a hankalta ba haka ne. Ai a koyaushe, astaghfirullah, Allah ka tsare mu. Yanzu misali kidnapper su kama mutum ka ga galala sai ka ce sai ya ce sai ka nemi wani hukunci. Ai gudowa za ka yi. Ai shari'a da hankali duk ɗaya suke. Allah gafarta malam. Yawa, in ma ka sa duk za mu iya bayani, in ma ka samu wani abu ka ɗebo. Ƙwarai da gaske. A ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Ai malam, shari'a da hankali daidai suke tafiya. Duk inda ka ga shari'a hankali to shari'a ne. Duk inda ka ga shari'a to hankali ce. Ina fata an gane. Ai baka buƙatar ma sai ka ce wani tambayi wani hukuncin shari'a. Ai da Allah ya baka dama, i sauri ka gudu kawai. Allah ya sa mu dace. Tambayar da yake yi.
Yana tambaya guda biyu. Yace mutum ne Kirista, za ka iya siyar masa da fili naka saboda ya harkar business haka ko wani gidan da zai dinga kwana?
A ƙwarai da gaske, mutum Kirista ne ka san ba coci zai gina ba, ba baɗala zai ba, a'a wajen kwanciya zai yi ko wajen cin abinci, harkar kasuwanci, zaka iya siyan masa da gidansa. Ai wannan hukuncinsa shine kamar hukuncin kayan kasuwa. Zaka iya zuwa ka sai diloli na atamfa ko diloli na shadda a wajen wanda ba musulmi, shi ma zai iya zuwa ya sai a wajenka. Haka wajen da zai gina, haka wajen da zai ci abinci, duka ba matsala a ciki. Na fata an gane. Alhamdulillah.
Sai tambaya ta biyu. Ce wani Kiristan ne da kansa yana da aboki musulmi, sai ya taimaka abokin wajen gina a masallaci, babu laifi, shin za su iya karɓar wannan kuɗin?
To, abin da ya fi shine in za a gina masallaci al'umma musulmi su gina.
Al'ummar musulmi su gina, saboda shi masallaci abu ne na Allah. To kuma harkar Allah ana so a gina ta da dukiya ta halal. Lokacin da aka rushe Ka'aba, a lokacin da Quraisha za su jaddada gininsa, sun yi wa kansa alƙawari cewa ba wata dukiya da za a sa wajen ginin ɗakin Allah sai dukiyar halal. To don haka abin da ya fi, kada a nemi taimakon gina masallaci a wajen wanda ba musulmi ba. In kuma ba yanda za a yi, musulmi ba su da yanda za su yi, kuma akwai tsananin buƙata na gina masallacin, kuma shi wannan ya ga zai taimaka, to babu laifi, alal larurati za a iya karɓa. Amma asali shi ne al'umma musulmi su gina, wallahu ta'ala alam. Ko a ƙasarsu ko a ina ne, asali shi ne al'umma musulmi su gina wannan masallacin. Ina fata an gane. To Allah ya sa mu dace. To shikenan, alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.